Zama ba ta so shi kwai na so.
Auren soyayya yana da daɗi.
Ladabi da biyayya babu don kuwa auren ba ta so.
Auren soyayya yana da daɗi.
In mata suka furta kalmar so to fa suna so.
Auren soyayya yana da daɗi.
In ko suka furta rashin so to tabbas kan ba sa so.
Auren soyayya yana da daɗi.
Ni ko na gode Allah don kuwa na samu abar so.
Auren soyayya yana da daɗi. Auren soyayya in an daura ya fi na takura daɗi. Da kishi da biyayya sannan ladabi ƙauna sai aure. Dariya daina daga dara fara'a ba ta ɓarin so. Auren soyayya yana da daɗi. Ni ma da kake yin tutiya bayan lele ban na so. Auren soyayya yana da daɗi. Sauraro na za ka yi ka ji kalma ta yi kalar so. Auren soyayya yana da daɗi. Dagewa za ka yi nema ko kai dace da kalar so. Auren soyayya yana da daɗi. Kar kai aure da rashin so in ka rayu za ka ga so so. Auren soyayya yana da daɗi. Auren soyayya in an daura ya fi takura daɗi. Da kishi da biyayya sannan ladabi ƙauna sai aure.
Ke ce kika takura kanki ni ba ke ce ba nake so.
Auren soyayya yana da daɗi.
Abu ni zaki ki biyo ni don kuwa ni zaki ga mai so.
Auren soyayya yana da daɗi.
To kin ga kalar da na zaɓo kuma ni ma san ta nake so.
Auren soyayya yana da daɗi.
Ke ce kika yo a zatonki kin ɗauka ke nake so.
Auren soyayya yana da daɗi.
Fata na in yi auren mata mai ƙauna ta mai so.
Auren soyayya yana da daɗi. Auren soyayya in an daura ya fi takura daɗi. Da kishi da biyayya sannan ladabi ƙauna sai aure. Ni ma wasa ne yau ma so ne in gani kana so. Auren soyayya yana da daɗi. Ke ja sun manki ki kauce an ce miki ke ke so. Auren soyayya yana da daɗi. Jarabawar so ganganci wasa san babu cikin so. Auren soyayya yana da daɗi. Niyyar mu mun damke niyyar aure da muke so. Auren soyayya yana da daɗi. In an ɗauro auren ku kowa zai ce auren su. Auren soyayya yana da daɗi. Auren soyayya in an daura ya fi takura daɗi. Da kishi da biyayya sannan ladabi ƙauna sai aure. Aure raya sunna ta Muhammad manzon Allah. Ayyuhan nas na yi kiran ku a komo. Ai aure. Auren soyayya in an daura ya fi takura daɗi. Da kishi da biyayya sannan ladabi ƙauna sai aure.
To,
Sallar ke.
Ya aka yi?
Ya aka yi?
Lafiya kalau wallahi.
Muna fata dai ka ga sako.
Na ga sako a gida katsam kawai wai sai na ga sako.
Kai baka ga canji ba tun yanzu.
Muhammad, ya aka yi haka?
To ai na gaya ma ni ai tun kan aje ko ina fa na fa riga fa na fa sa kafa fa ce. Ko ba gane ba.
Wai yana nufin ya ma nisa.
Ya mana nisa ne.
Ya kamata a fara program ba wani zancen wai wani kama kama sai an zo ana abu a ce wani to bara a raɗa wani.
To mu je mu zauna mana.
Ai to eh Saboda kaga ne ina son wato daidai akan
Mu koma to ba.
Komai da komai kuma ke gashi yanzu ni abun haushi ne ke fa da ke. Kin zo kin wani zauna ba za ki je ki wanka ki kwalliya ba, gashi yau kamu.
To ni wa zan makwalliya ne?
A'a, in baki idan suka ringa zuwa za ki yanzu mun gudu mun bar su a can. Na so in ɗan miki nasiha ne. Ki ɗan yi wanka ki kwalliya.
Salamu alaikum, salamu alaikum, gafara dai.
Ga manya manya Ah, jiga-jigai, jiga-jigai.
Zai hajiya. Ki san da aka yi?
A'a, ban sani ba.
Kawai mama ne ta dan aike ni sai ko aka ce mun kun zo. Yanzu mama zan karɓo miki, ina fita ne na ji umma ta ce kun zo, kuma dan aiki na ta ina ajiye mata na gudu.
Ya batun sarƙan.
A'a, yanzu ma ba ta sarka ake ba, batun mai ƙunshi wasu wa za su mana ƙunshi.
Mai ƙunshi kin ga bai kamata a aka ta nan ba da in tamaman nan ta ce za su yi.
Ko baki san wani abu nake da ba ta tashi ce wanka ta ɗan shirya ba.
Wallahi yau ka wani irin ɗan rami wani irin.
To ya ba zan rame ba, biki wasa ne?
Gaskiya amma kin sani ne.
Yaya ƴan mata ce amarya an zo ana murna.
La. Mama ina ba na gaji.
Lafiya lau, ba gajiya.
Madalla.
Lafiya kalau, shi kika zo yanzu?
In wallahi yanzu na shigo.
To kuma ku je ku fara kakkama ayyuka mana, kar mutane can kun ba su.
Wallahi ni ma yanzu yanzu nake so
Eh, kafin makaɗan su zo da Allah. Kafin ɗan dangin ango su zo da Allah ya kuma ki wanka. Yi aje a yi da Allah a sauri abubuwan ma tsaya mutum za mu ba ta lokaci.
Wato al'amarin aure ban al'amari.
Ƙwarai.
Kuma soyayya da kake ta ji ana cewa ana so, ana so, ana so, sai an dawo an daina so. Saboda sannan sai ya fi sai dai a dawo zaman haƙuri da rufawa juna asiri. Don haka lamarin mata sai haƙuri.
Ƙwarai.
Tsakanin harshe da haƙori ma akan saɓa, balle kuma ɗan adam wanda ake tunanin za a zauna har ila kiyama.
Gaskiya.
Don haka a yi haƙuri. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin amin. To baka ce Allah ya ka ciki da goyo ba. Ka san abin da ake so ke.
Gaskiya ne.
An shiga fa gonan manya. Iye, ku ganki a ce, to kin san abin da za a yi? Allah ya kawo mu. Kin ga dai yau da kin zama da matar aure. To bayan haka, kina ji? Yi na yi bari na bari. Ki so wa mijinki abin da yake so. Ta haka, ta haka ake zama mowa. Kin gane ni ɗin nan mummunan nan da ne da haka na zama mowa. Ba a taɓa dokan da ƙasa ba.
Gogon, haka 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 kike yi ke ma da kike yare.
A shi bisa na zama mowa.
To ita ma umma haka take?
Sai da Allah rabu da ita na shashashan duk abin da nake mata huɗu ba ta ɗauka. Amma ke dai, kin ga dai kyau ba shine hali ba, hali daban kyau da kyau. Ki tabbatar duk kayan da aka miki ki ringa sawa kina kwalliya kina sa nan kina sa nan ki dama da ya tsake.
Haƙuri ne shi kuma zaman aure abin da ake yi shine haƙuri. In mutum yana haƙuri sai kiga ya samu zaman lafiya. To abin da zan ce miki dai, in kin je gidan Jamilu ki bi shi sau da ƙafa. Kuma kar ki tunanin a'a da kun yi soyayya a waje in kin je gida ba za ki bi shi ba, ba haka ba ne ba. Ki bi shi ki masa ladabi da biyayya sai ki ga kin fi jin daɗin rayuwar zaman auren. Ko me ni na yi bari na bari, haƙurin nan dai a ci gaba da ita.
Ke to za a yi naki. Na yana da shekara 5 ko?
Kin manta ma da garin ku ba kya zuwa. Ba da ban ma wannan bikin naki da ya taso ba da shi ba za mu ji labarin. Bari ke dai ai ba ta da alƙawari.
Za na ai.
Ba ke ce amarya Jamila a huta ba?
Jamila a huta. Sunan mijina Jamilu.
Ai damar rashin ido ga makaho shi ke sa ya faɗa ramin da ba zai iya fita ba. To bari ki jin gaya miki, aurenki da Jamilu. To wallahi tallahi tun wuri ba zai taɓa zame miki alheri ba. Dubi nan. Kin ga wannan tirtsibilin da kika gani da shi? Ba na wani ba ne, nashi ne. Kuma ina da 'ya'ya ɗaiɗaiɗaiɗai har guda uku. Ko ba 'ya'yan soyayya ne ba, 'ya'yan sunna ba ne.
‘Ya'ya uku.
Ya ma shaida min cewa 'ya'yan nan idan kuka tare ga baki ɗaya in ɗebo sun kawo miki. In saboda haka kin kina tare da bakin ciki.
To dan Allah baiwa Allah, ni yanzu ban da abin da zan ce miki.
Kuma ni yanzu dan tsawan farin ciki ma na rasa ma da ya zan kalle ki. Dan Allah yanzu wani shawara zaki bani a matsayin ki na wacce ta san halin shi?
To shikenan. A yanzu abin da nake zan shaida miki, kada ki sake ki sakan mai fuska. Kada ki sake ki mishi biya, kar ki sake ki sakan mishi fuska har da zai samu saki.
Shikenan, ba sai ma kin faɗa ba. Ni na san me zan mishi. Ni yanzu ma wallahi ji ne ban kaunan shi kuma ban kaunan mai kaunan shi. Kuma da yanda zan yi ma in raba wannan auren tsakanina da shi wallahi zan yi. Dan dai kawai sun min da baibaye ni na rasa ya zan yi.
Inda na baki shawara ƴar uwa ki bi. Inda na baki shawara kawai ki ɗauka.
To shikenan, bai Allah dan Allah ya sani.
Wallahi suna na Zubaida. Ke fa?
Ni kuma suna na Maryam. Za ki zo ki dinga kawo min wasu labaran akan dan
Ai insha Allah zan ringa zuwa na kawo miki ziyara fa ya ce miki komai dukkan abin da yake faruwa.
Shikenan, na gode, sai an jima.
To shi kenan, ni ma na gode. Sai an jima.
Ango ka sha ƙanshi.
Kai kai kai. Ah, ni dai ina ganin ba abin da zan ce sai dai in ce yanda aka yi bikin nan lafiya aka gama lafiya kuma kowa ya tafi gidansa lafiya muka kawo ɗan ango lafiya.
Ƙwarai.
A matsayina na wakilin aminin ango na farko.
Ƙwarai.
Ina miƙa godiyata ko kuma kamun ma wannan shi na fi Allah ya mata tafiya.
Ƙwarai.
Dan ya tafi ya ɗan je wani waje ne shi yasa bai samu dama ba ya wakilta ni.
Ƙwarai.
Amma ni abin da na ga zan ce muku ba ma sai na faɗa ba ma ka dai riga ma ka sani.
Gaskiya ne.
Eh, ka ma riga dai ka sani kawai.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ina ganin
Ni dai abin da nake ganin cewa zan iya gaya muku, ke amarya sai fa kin yi haƙuri. Ango sai ka yi haƙuri.
Ƙwarai.
Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin. To ni da ba wai abin nan ba gani na yi polisawa sun fito. Ka san kuma yadda yanayin garin yake.
Mu tashi dai mu tafi.
A'a haba haba na kore ku.
A to bari mu tafi.
To ai in ba zancen polis ba kar ka manta fa wannan karen na kan kwana tunda aka mai wannan allurar ya karya mutum biyu haƙarƙari.
Eh.
Ya ciji wannan ɗan gidan bawa a wannan a agara. Allah ku zauna.
To amarya.
A'a dan Allah ku A'a.
A'a.
Ai lafiyar ku nake ji.
Mu zauna? Mu zauna?
To shi kai baka ji ba wani da ya je wuce.
Mu zauna na a zauna zauna a zauna.
To ai lafiyar ku nake ji ai.
A mu zauna ji.
A mu tafi ƙyale shi. Amarya ga
Kai to godiya ma nake gaskiya na gode sosai da sosai.
To ba rakiya.
ango. To a mun hutar da shi. Mu tafi kawai. Kyale shi.
To ka san ƙofar mu dai jamu lakum ne Yau.
Ba komai kawai ta zan. Ango ango.
Godiya nake. Da Allah su bashi duk a gaishe su da Allah. Su Jamilu ka zaure da Allah a ce godiya nake fa. Kai. To ni wannan kunya kuma har ina. Wato aure aure kin ga yadda kike wani kyalli kika canza.
An dai cika alƙawari.
To.
Wannan sai na gidan ku matsiyata wanda ba ku saba ci ba. Ni ka je. Kuma ina son ka sani karyayye kujera ba ta zama makaho ba. Ka ga kai har ka isa kace za ka kusance ni?
Mene ne haka? Ya shekara da shekaru na shuka fulawa ta fito kuma daidai lokacin da ya kamata in tsinka sai ta zama min farar ƙaya tana nema ta soke ni. Wato kenan murna tana nema ta koma ciki.
Yo kuma ai dawon murna daga ciki take. Ta kuma bayyana a fili. Dan ta koma cikin mazauninta ai ba wani abu ba ne. Ragowar an san ka binciki kanka.
Maryam! Ke zo nan ba.
Jamilu, Allah da ya riga ya shirya wannan al'amari. Kuma da ita ta so mu kirawo ku zo ku sami mu a gida. Amma sai na ga ya kamata mu zo mu ga yadda kuke zaune kuma mu tattauna tsakaninmu da ku. Allah ya sanya alheri.
Amin amin.
To, Jamilu, yanzu kusan ce girma ya kama ka. Domin duk mutumin da ya ajiye mace kuma yana zaune a yanayi na gida irin wannan, to babu fa abin da ya same shi ko ya kamace shi in banda ya ci gaba da yin haƙuri. Domin yanzu lokaci ne da Kai da kanka da kuma ita Maryam za ku ci gaba da yin haƙuri da juna. Mu dai namu yanzu ya rage kuma addu'a ce. Allah ya sanya alheri.
Amin.
Kuma Allah ya albarkaci wannan aure.
To, babanku dai ya riga ya gama nasa. Ni kuma yanzu zan yana amma ɗan ƙarawa kawai zan ke so a faɗa dai ya riga ya faɗa. Kai Jamilu, ka san dai kai ne namiji. Yawwa, ka san an ce zo mu zauna zo mu saba. Da Allah da Annabi, tun da wannan ne na farko, da Allah ka riƙe matarka tsakani da Allah. Ke kuma Maryam, duk abin da ya ce ki yi ki yi. Kin ga mijinki ne, aljanna ki tana tafin ƙafarsa. Duk abin da ya ce ki yi ki yi, in dai bai keta dokar musulunci ba. Kin ji ko? Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba.
Amarya sati 2 masu zuwa.
Insha Allah.
To amma yanzu idan kika tare, wani irin farin ciki zaki ta?
Kai, zan kasance mai farin ciki a duk lokacin da na tuna haka, kuma wannan ranar da za ta zama ita ce ranar da ba zan taɓa manta ta ba a rayuwana. Saboda ina son lokacin in ga ya zo kuma ina yi wa Allah godiya.
Alhamdulillah. Allah ya ba mu ikon riƙe amana.
Amin. Zan iya ɗaukar maka alƙawarin riƙe amana saboda ƙaunar da muke wa junanmu.
Ta ci mutunci.
Tun da na shigo gida nake ta baki haƙuri. Ko ba haka ba? Yaya za ki sawa kanki sasari mai asirka a zuciyarki? Ki kasa sakewa a gidan nan. Ba na son abin da zai dame ki. Na shigo ko magana baki mun a matsayina na mijinki. Haba.
Kai, bari in gaya maka shi. Enough is enough. Kai kanka ne muka gaya wa maganan banza, ka ji ko? Mijin da ya kamata a yi wa haka yana can daban. Ka gane ko? Kuma ina son ka sani kai kallon holoko nake maka a wani shafi can daban na je ka na banza.
Maryam, kada ki ga cewa ina baki haƙuri, ki dinga tunanin cewa za ki yi amfani da wannan damar domin ki ci min mutunci. Ba zai yiwu. Ina haka ne saboda akwai abubuwan da nake tuna. Kina jina? Ina yi ne saboda kawai ina duba wasu abubuwa, amma ki sani cewa ke ba ki saba. Ke tsaya, kin san da ake magana?
Kai, ƙwarai na san da wa nake magana. Da Jamilu ɗan gidan Alhaji Ibrahim Misilala.
Gwani a bakin tasha.
Kai!
Ba irin rashin mutunci da ban iya ba. Ke ba ki saki gaya min magana. Kin gane? Kuma bari in gaya miki wani abu. Daga ke har iyayenki babu yadda za a yi da ni. Ni kuma daga yanzu zan fara nuna miki cewa kuma babu wanda ya isa ya sa
Ai kofin gidanmu ne wannan ko? Ai kofin gidanmu ne da shi na zo ko ba haka ba ne?
kina ji?
Da shi na zo na da lagwanin ne sai ka ajiye mana kofin mu. Ka kaje ni ba abin da ya dame ni, ka zagi mahaifina ko? Ka zagi mahaifina ko a gidan?
Baya sai da lagwanin ne?
Wallahi sai na zo na sami.
Baya sai da lagwanin ne koko?
Kuma kin san duk mutumin da yake so ya fara gini to sai ya yi foundation ɗin shi. To kuma mu yanzu mun yi foundation ɗin ginin za mu ɗora. Kin ga tun da magana kuɗi an riga an kai, yanzu magana auren kawai ya dace. Ko ba haka ba?
To yanzu dai me kake so mu ƙara faɗa? Magana nan mun yi ta, mun muna yin ta, iyayenmu ma suna yi. To ba abin da za mu ce sai dai kawai mu ce Allah ya tabbatar mana da alheri kuma Allah ya kai mu lokaci.
Amin, kuma na gode. Ba dan komai ba.
Soyayya sai da zamani, 'yan mata Sa da addini komai zami cikin sirri, soyayya mi katan badala.
Kalfa mu ne da zamani, ‘yan mata mi ka badala, soyayya sai da zamani, ‘yan mata mi ka badala.
Sun famo ne da zamani, ‘yan mata mi katan badala, soyayya ne da zamani, soyayya mi katan badala.
Kalfa mu ne da zamani, ‘yan mata mi ka badala, soyayya sai da zamani, ‘yan mata mi ka badala.
Mata kirki ta zamto mai kyan halaye, in yoyi asara ne ko bokaye, mun sanya silifas kyawawa shugaye.
Garin badala, garin badala, garin badala.
‘Yan mata, tambaya ta mene na nayi.
Katan badala, lalle na san kana so na kama gane da zance na kullum kai ne tunani na TMA ne katan badala. Kalfa mu ne da zamani, ‘yan mata mi ka badala, soyayya sai da zamani, ‘yan mata mi ka badala.
Sun famo ne da zamani, ‘yan mata mai katan badala.
Soyayya sai da zamani, ‘yan mata mi ka badala. Kalfa mu ne da zamani, ‘yan mata mi ka badala, soyayya sai da zamani, ‘yan mata mi ka badala.
Katan badala.
Irin wannan zabga soyayya da kuke yi, lalle dole Zulaiha ta hana ka ka dinga fita wallahi.
Ka san yanzu sai ka fasa mata kai. Har da har yanzu wani abu ma da ya ƙunshi soyayyan da harkokin yau da gobe bata sani ba, kana neman ka rusa mata kai.
Ai kai da duk wani abun da nake yi na arziki baka taɓa cewa na yi wani abun arziki ba, sai dai ka kushe shi ka faɗi na tsiya.
Kuma kai ma ka san tana iya daidai gwargwadon ta ba.
Ai ya kamata tunda kai ka shigo yanzu za ka janye mun fita shi kenan.
Kuma tana iya daidai gwargwadon ta.
Akwai wani abu ne?
Wannan wani irin rashin mutunci ne kenan wannan. Wani irin rashin mutunci da rashin hankali da rashin tunani irin wannan. An zo ana ganin an yi abin cikin farin ciki da cikin murna, kuma shikenan haka irin wannan ta rinka faruwa.
Ni babban abin da yake bani mamaki, Alhaji. Tun ranar da aka kai Maryam gidana, tun ranar da aka kai ta gidana, ba ta yarda da ni ba a matsayina na mijinta. Kuma kullum sai tashi tashi hankula iri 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 iri. Kuma ni na ga auren nan da muka yi na soyayya ne, ba wani abu tsakanin, ba abin da ya haɗa.
To kwantar da hankalinka. Yanzu ni abin da nake so da kai, na san kana yin haƙuri kuma ka ci gaba da yi. Amma ni kamar lokaci kankani zan je har gidan zan same ta, zan je ci mata mutunci a cikin gida.
Zancen cin mutunci bai taso ba. Dan shi ma ba mutuncin ne da shi ba. Yawwa, idan fa duk bera na da sata, daddawa ma tana da wari. Kai ji kake duk bata zo ta gaya min duk wulakanci da cin mutunci da kake mata ba? Ko bai wanda ce?
Me yasa ke irin wannan maganin haka? Mijin yake ne fa?
Mijin yata mijin uwata ne? Eh? Wannan billahi da zan iya kama kokowa da shi ba kunya zan ji ba.
Eh, eh.
Alhaji, ni ina ganin idan abin nan zai ja matsala, Alhaji, mu sauwaƙe mu.
Yake kina mace ba? A'a, kwantar da hankalinka. Haba. Kwantar da hankalinka. Ni na san cewa kana yin haƙuri kuma saboda ni kake yin haƙuri. To ka ci gaba dai. Kwantar da hankalinka. Ni duk na san matakin da zan ɗauka. Ba komai, tashi ka ci.
Na gode, na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Tashi ka ci, ba komai. Ba.
Hajiya, tashi lafiya.
Daga yau da kuma rana irin ta yau, ba na so ki sake min irin wannan a cikin gidana. Saboda mai mutum zai zo yana auren yake, ya rufa mana asiri yana auren yake, kuma ki riga ga masa irin wannan, har kina cewa zaki yi ƙofa da shi. Ki ko tunani ma baki da shi. To bari in gaya miki. Idan kika ce haka zaki ci gaba da yi a cikin gidan nan. In kika ce haka zaki ci gaba da yi, to ina gaya miki zaki tsinci talata ki a Laraba.
Yo ai kunci kunci ne, wani kuncin ya fi ƙarfin mari. Da Litinin da Talata da Laraba da Alhamis da Juma'a da Asabar da Lahadi dukkan su ranaku ne, amma baka isa ka canja musu suna ba.
Kin manta akwai jiya, akwai yau, akwai gobe, akwai jibi, akwai gata, akwai citta, kuma kin ce ba canza musu suna. Waye ga miki ba canza musu suna? Yau aka ga dama sai canza musu suna ya gaba ɗaya inda ke bahaushe ce.
Kin ji abin da nake gaya miki?
A baƙuwa muka yi sannan ke lafiya ƙalau.
A Jamilu, ina yini? Na gajiya, sannu da zuwa.
Yawwa, sannan ke.
Wallahi.
Ana lafiya dai.
An dawo, eh wallahi lafiya ƙalau, kuna nan ƙalau?
Ya gida lafiya dai, suna lafiya ne. A lafiya ƙalau wallahi, yau sannan ke.
Madalla. Kina ji ko? Dan Allah dan Annabi ki nutsu. Ki mai da komai ba komai ba, ki soyayya da mijinki. Ƙarya ne, zancen banza ne kike so ki masa. Abin da ba halinsa ba ne ba ki zauna ki ɗauko kanki magana ki ta faman tunanin wani abu.
Gaskiya ne.
Allah ki komai da kuma ba komai ba ne ba, ki soyayya da shi, ki komai ki kwantar da hankalinki.
Shi kenan sai gobe kenan?
To sai na zo, zan zo in ji fa yanda aka yi.
To shi kenan insha Allah.
Wato wani abu ne mai mahimmanci yake tafa da ni wajenki.
Allah ya sa dai lafiya. Kuma Allah ya sa ba laifi na yi.
Wato babu wani laifi da kike. Wato ita dai gaskiyar magana shine na gaji da abubuwan da Maryam take yi. Saboda haka kawai na yanke shawara zan ƙara aure. Shi yasa na ce bari in zo in gaya miki saboda ina ganin ke ƙawarta ce.
To gaskiya ni ba zan ce maka kar ka ƙara aure ba. Ni ma kaina na goyi bayan ka 100% tun da gaskiya ita Maryam ba ta jin magana. Duk irin faɗakar da ita da nasiha da nake mata akan ta ringa sanin ya kamata. Tunda ta ƙi fuskanta, kawai ka yi auren, Allah ya sa hakan shine zai fi zama alheri.
Na ji daɗin wannan magana taki, kuma abin da nake so in gaya miki. Wato tun daga ranar da na shigo gida na ga kina mata faɗa. Tun a ranar na ga cewa wato babu wacce nake ganin za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar ki. Wato dai ma'ana ke dai nake so in aura ke mai wannan gurgurgurban nata. Wannan ba wani abin mamaki ba ne. Wato ni ina ganin ko da ma a ce uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita. A ce ‘yan uwa ne da ku, ai ina ganin zan iya barantana ma kawai ƙawa ma na abin nan.
To amma ka san irin dangantakar da ke tsakanina da Maryam da irin amintakar da take tsakanin mu tun muna yara.
Ni abin da nake so ki gane, ita ba ta ɗauke ki da mutunci ba. Ai ke ce kika san wannan mutuncin har kike wannan tunanin. Ai ke kanki ya kamata ki gane. Ke ce kika san mutunci, kika san wannan. Haba.
To shikenan. Allah ya ba mu zaman lafiya kuma Allah ya sa hakan dai shine ya fi zama.
Amin amin. A gaskiya na ji daɗin wannan magana ta. Saboda ke kanki idan kika duba. Ko da yaushe in dai har na zo nan wajen wallahi sai in ji kamar ina tashi kamar tsuntsu.
Allah. Wallahi tallahi kana wasa, ni ma haka nake ji. Wallahi nake jin daɗi.
Ke ji in kika fara zancen yadda kika san kamar rediyo.
Lallai kam ni yanzu a yi abin nan mana kawai a huta.
Wani abu kenan?
Maganan aure mana.
Aure.
Eh.
Ai ba mu yi magana aure da ke.
To wai kana nufi yanzu wannan soyayya kawai a haka za mu yi ta?
A ni kawai magana ke da muke da ke kawai kin sani dai muna soyayya, amma akwai yarinyar da nake tunanin zan yi auren ta wanda muka riga muka gama magana.
Yarinya? Watanni kawai ka ajiye ni kenan.
Ban gane mana ta.
A to ni ban gane a manufar da ka ajiye ni ba.
To a tsakanin da ke muna soyayya kuma tsakanin mu da ke komai na tafiya daidai muna rayuwa, to me kuma
Shi ne to. Ina wallahi tallahi sama ba zan yarda da wani ba, ni kawai ka jingina ni kenan kawai. Ka samu wata?
gaskiya ni ban yi magana aure da sai an jima.
Ai wallahi tallahi ka san wanda ma ba za ta taɓa yiwuwa ba wallahi tallahi lallai ma.
To kuma me?
Yau kai ne a gidan namu?
Wallahi tallahi.
Zauna zauna ga guri.
Ina mai gida?
Wallahi bai daɗe da fita ba. Kuma yanzu da muka da shi cin yana kan hanya. Zauna. Bara in kawo maka ruwa.
A'a, ki zaman ki.
Don Allah, ba za ka sha ba?
Gaskiya fa ni fa in na daɗe ma fa bai dawo tafiya zan yi.
Allah tsaya dama ina son lemu.
Kina son lemo?
Wallahi faɗuwa ce ta zo daidai da ni. Faisal, na san kai waye ne gaba da baya. Har kwali ne da kai na digiri. Wannan ya tabbatar min da cewa
Maganar da zan faɗa maka ba za ta rikita hankalinka ba ko ta ruɗan maka da tunani.
Kai, Zulaiha manyan gari kenan, wannan wace irin ziga ce haka? Amma faɗin na jinki.
A gaskiya Faisal, na kasance mai ƙaunar ka a rayuwata, kuma ina so ka biya min buƙatata. Ka gani?
Ke, kin san magana da kike faɗa kuwa? Ke baki da hankali, baki tunani, baki da lissafi? Ni za ki kalla ki ce kina sona? Ɗan uwana, amini na, abokina ki ce in ci mar amana? Wallahi zan faɗa. Wallahi sai in faɗa mishi.
Alhaji Muhammad Faisal manyan gari. Amma Faisal ka bani kunya, ka bani mamaki. Yanda nake ganin kai mai ilimi, kai wayayye ne, amma ka zo min da irin wannan magana. Na tabbata yanda kuke da shi na wani abokantaka da wani waye bai kai yanda nake da shi ba. Inda ni matar ce. Kaga na fi ka sanin sirrinsa. Sani kawai yanzu abin da nake so da kai, haɗin kanka nake so yanzu ka tashi mu tafi ɗaki, kakka wani ji komai, sirrin nan na bar shi da kai sai kai sai Allah ba mai ji. Amma kai kamar ba ɗan hannu ba kana hana abokinka wani cin amana, wani irin cin amana.
Abin da nake so ko, na ji maganar da kika yi. Kuma da Allah, da Allah ki ɗan ban lokaci zan yi tunani, da Allah zan gaya miki.
Za ka yi tunani. Wannan wani irin magana ne? Magana kuna wani irin kai wallahi wannan kamar ba namiji ba da ganin kama mata ba.
Allah kai sauri, ka ga duk nan da minti 30 jirgin nan zai tashi.
In Allah da ni ma saboda akwai abin da zan yi a gidan ne, amma yanzu zan da ka jira na ba zan daɗe ba wallahi.
Ni ma barin shiga da Allah kai sauri da Allah.
Ka gaji ko?
Wallahi na gaji.
To ka cire kayan in maka tausa maka. Sani fa.
Kin san me yasa na ce mu baro falo mu shigo ɗaki?
Ni za ka gaya ma haka ba?
Allah.
Haba, na san ko me dalili mun ka manta alƙawarin da ka ce min sai ka yi shawara. Na tabbata amsar shawarar tawa ta karɓu kenan.
Kin samu dacewa. Kuma na je na zauna ne tunani na yi nazari akan magana da ke gaya min. Magana ki ta samu karɓuwa don ta shiga cikin farin akushi.
Amma to bismillah sai ka hawo gado.
Sai yaya? Allah? Jikina
Ko to sai riga amma ka tausa mana.
baya ji. Zafi.
Amma fa ka yi kyau da yawa. Ka yi kyau da yawa.
Allah.
Ba san haka kake da kyau ba sai mun sai in ji.
Tun faɗa da iyayenki. Na'am.
Da kake ne?
Ina gida ne ina wanka wallahi.
Haba da Allah. Ka san na gaya ma fa da Allah dan annabi ka dawo.
Tashi lafiya? Yau kwana na 7 fa a gidan nan. Amma kullum a cike kike da gaba da ni. Ni fa ba kishiyar da zaki ringa gaba da ni ba ce. Ki tuna irin zumuncin da yake tsakanina da ke, sannan da aminantakar da ke tsakanina da ke tun muna yara.
Da hankali ban sani ba? To wallahi hawainiya ki ta kiyara mata. In kuma kin ki, wallahi sai na mai da ke shamuwa a rayuwarki.
Maryam, ni ce mara hankali? To shikenan. Mu zuba da ni da ke ɗan halakka fasa. Ina so ki sani shiru shirun balama baya hana ta yaga ganyen ceɗiya.
Karamar ce ɗiya ba, amma ku doguwar ce ɗiya sai an hau an tsinko an zubo shi a ƙasa yake ci. Ke zan wa kashe ni. Ƙwallon goro ba a da shi yaro. Sai gani sai kyala. Amma in ya zo hannun babba, sunansa dusa.
To ai dusa gero kawai doki yakan iya ci. Da kin kawo masa buntu kuwa iyakacinsa da shi sai harara. Don ko dosarsa ma baya iya yi.
Uku ka fita da wannan ballan gasan daga gidan nan.
Ke bari gaya miki, da harbin kunama da harbin kaguwa duk harbi ne, amma ki sani harbin maciji shine yake kisa. Ki shiga hankalinki.
Ba zan rabu da ita ba, ba zan sake ta ba. Je ki abin da zaki.
To shikenan, wallahi tallahi ka je ka dawo, za ga abin da zan aikata a gidan nan.
Mahaukaciyar banza.
Da mace ne kai.
Ai da na shiga ga uku.
Da mace ne kai.
Da na haɗu da larura.
Da mace ne kai.
Ai da an yi takadarar mace marar ji.
Da mace ne kai.
Ka ai da sai dai a kai ni gidan tarihi a ajiye ni.
Da mace ne kai.
Allah da ni tabbi. Sunan wani gari Ringin.
Da mace ne kai.
Tab. Ai da mace ne ni ko bashi ba mai aurata. Ko da yake kina ji duk ba wannan ba ne ya kawo ni. Ko ba haka ba. Ina wannan gayan da kike ta abin nan zaki aure shi.
Fesan na.
Tab. To ai gaskiya fi sabilillahi wannan gayan kawai yara ike nema ɗan ƙananan yara. Shi yasa a matsayina na yaron gidan na ce zan zo in ba miki kakki je ki auri mazinaci.
Kai dakata. Fesan ba aikata wannan ba. Ya kai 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 ina.
Ya ba zai taɓa aikata irin wannan abu ba. Ai aikinsa kenan.
Fesal ɗin? Ka gane Fesal ko Fesal ɗan
Billahi lazi. Fesal fa ko shi fa ɗan duburbushi baki baki haka wallahi aikinsa kenan. Amma da mutane ba sa yadda sai yanzu mutane sun fara ganewa haka ne duk an yadda.
Allah ya sauke. Amma zai zo ya same ni. Zai san da ni yake zai zo ya same ni. Je ka na gudu. Je ka je ka je ka a zo nan. Je ka aiken da na ma fita a je ka.
A kin gane? Wannan maganar da aka zo aka gaya miki kwata-kwata ba mai yarda ba ce. Ya za a yi ma ina da kamar ki? Ya za a yi ina da ke kuma ki ce wai za a ɗauko ta magana a gaya min wadda zan yarda da ita?
Insha Allah malam ka saurara min. Kana nufin ban san duk abin da kake ciki a cikin garin nan ba? Duk abin da kake yi da iskankancin da kake duk ina da labarinsa. Saboda haka zan nuna maka cewa mulmulallen dutse ba abokin ajiya ba ne a makwanci. Ka gane ko?
Haka ne. A kar ki manta da wani abu.
Kai! Da Allah ka saurara min. Ni ba abokin wasan ka bace. Ina son in tabbatar maka da cewa maza tun kafin dare maka maza maza ka je ka nemi daidai da kai. In ba haka ba ko wallahi zan sa maka dan bura uban duka a nan gurin. Tun kafin dare maka ka je ka nemi daidai da kai, ni ba sa aka bace. Ba zai ka ban guri.
Allah sarki. Na gode. Kar ki manta da cewa duk ko dan an ko an dake ni akan ki ba wani abu ba ne.
To a bace min da gani.
Kuma za ki gane gaskiya gaskiya ce.
Je ka. Aikin banza ki ba.
Abun ko?
Ai yanzu in tsawon fitinan shi da nake ba zai dawo gida sai 12. To in ba haka ne ba ya za a yi? Fitinan shi fa nake.
Allah.
Wallahi.
Inda ni tsoro nake ja in tashi in tafi.
A'a, kar ki tafi ba. Kar ki tafi.
To,
Dan ba zai dawo ma da sauri ba.
wato barin zo na naɗa shafa miki. Wato abin da nake gaya miki wallahi wannan abin da na ce wallahi ta like shi sosai.
Dan.